An yi kira ga Adam A. Zango ya ɗau mataki akan wacce ta siffanta shi da mai ƙaramar halitta. Surukarsa mahaifiyar Pretty ta yi magana kan dalilin sakin ‘yarta. Ta wani ɓangaren yana daga cikin dalilin da ya saka wasu ke ganin shahara kamar wani ɗaki ne mai duhu da fitila a wajensa. Na wajen na ganin haskensa sai ya shiga ya ga duhu. Domin ko da zarar ka samu shahara, ƙalubalenka suna da tarin yawa da wasu ka iya sakawa kansu ya buga, in ba ƙarfin imani ne da kai ba. Domin ko ƙalubalen riƙe shaharar ci gaba da faranta wa masoyan da ka tara, rayuwa mai tsada. Kamar yadda shaharar ka iya buɗe damammaki tana rufe wasu damammakin. Kamar yadda take tara masoya tana tara maƙiya. Kamar yadda ake samun kuɗi ana ƙara kashe kuɗin. Abubuwan sai wanda ya shahara ko ya fahimci ya shaharar take. Wani babban ƙalubalen shine kowa so yake ya san halin da kake ciki, musamman personal rayuwarka. Wanda kuma da zarar jama'a sun sani, sukan ji cewa suna da damar tofa albarkacin bakinsu, musamman a wannan zamani na midiya. Wanda irin hakan ce ke faruwa ga Adam A. Zango. Wanda sanin kowa ne, ko daga nesa duba da gidan Adam A. Zango da motocinsa da irin rayuwar da yake yi, idan da ba shahararre ba ne ba, ba wanda ba zai yi sha'awarsa ba. Amma kasancewarsa ɗan fim, kwanan nan wani abokin sana'arsa yake kiransa da matalauci. Batun sakin matarsa da ya ta bakwai kuma ya zama kanun labaran shafukan sada zumunta, kowa na faɗa albarkacin bakinsa. Masu zagi da masu tausaya masa da masu bashi shawara, har da masu yanke hukuncin dalilin mace-macen auren ragin nasa. Duk da ya fito ya faɗa, amma wasu na musantawa, suna ba da nasu hujjojin da suke ganin lalle su ne suke hana mata zaman aure a gidansa. Cikin irin wannan ne wata da ta sawa idan ta kwalli ta ɗauko bakin tabarau ta maka, ta fito tana bayanin cewa ƙanƙantar al'aura ta sa matan nasa ba sa iya zama da shi. Wanda ta yi dogon sharhi ba tare da wasu hujjoji ba, illa kawai ta ce wai ta ƙare masa kallo ne a haka. Wanda tabbas wannan shiga cikin mutuntakarsa ne. Wanda har ma wasu suka fara nuna rashin jin daɗinsu da kuma kira ga Adam A. Zangon da ya ɗauki matakin shari'a a kanta domin ta wuce makaɗi da rawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, na zo in yi magana akan abin da yake faruwa akan auren Adam A. Zango. Mutane suna ta jita cewa wannan matan ma da ya aura daga baya wai ita ma ya sake ta, wai sun rabu. To jama'a, ni dai ba wani ya faɗa mun ba, kawai zargi ne mai ƙarfi a cikin zuciyata. Dalili kuwa shine idan na mun yi duba, ko in ce na yi duba tunda ni nake zargin. Idan na yi duba da dukkan matan da na san Adam A. Zango ya aura, banda wani 'yar Katsina da ta fito ta ce wai baya bata abinci, kuma daga ƙarshe an gano ƙarya take yi. So banda ita, duk macen da Adam A. Zango ya rabu ita zaka ji tana cewa ba abin da ya haɗa mu, kawai dai aure shi da aure da mutuwa duk na Allah ne, sauran ba na Allah ba ne, kawai dai Allah ne ya yi mun rabu, bla bla bla. Ba sa faɗa exact laifi guda ɗaya da Adam A. Zango ya musu. Kuma by fuskokinsu za ka ga cewa ba wai ba sa son sa ba ne ba, irin kamar ya zama dole ne sai an rabu. Duka matansa haka abin yake nuna a fuskansu da kuma zancensu. So based on duk wa'annan abubuwan da nake ta nazari, sannan na yi duba duk lokacin da Adam Zango yake tsaye ina kallon shi, idan yana zaune ina kallon sa, idan yana kwance ina kallon sa. Duka wa'annan hujjojin nawa sai suka tabbatar min da gaskiya Adam A. Zango yana da matsala guda ɗaya da ta sa matansa ba sa iya tsayawa a gidansa, domin duk matansa ƙosassu ne, lafiyayyu ne. Shi ne yana da matsala ta dick. Dick ɗin Adam Zango ƙarama ne, ƙarama sosai. Don haka ba wai ba zai iya releasing ba fa, yana yi, amma me, sai dai duk lokacin da za su wannan astagfirullah mu'amalan aure tsakaninsu, sai dai ya zama na kamar sosa musu jiki yake yi. Ba zai iya magana ma gamsuwa dama ba ta zo ba. Ba kuma ba zai iya releasing ba, zai iya releasing irin wannan ɗan ƙarami ƙaramin dick ɗin, sai haihuwa ma, sai 'ya'ya, yana yawan ba da 'ya'ya, amma me, baya functioning well, ba ka gamsuwa.
So ni ina mamakin wayannan 'yan balaja'u wanda gaba ɗaya babu su da tarbiyya. So in dai har zaki iya kafa kyamara ki ci mutuncin mutum haka, kuma sannan ki faɗa kalamai na batsa a kansa. So ba na tunanin wannan kin fito daga gidan tarbiyya. So na farko dai, duk wannan kalamai da kika faɗa, ke da kanki kin ce a naki zargi. To ki sani da cewa wannan a dokar Najeriya fa kin taɓo doka wanda ake ce mai defamation, kin ɓata masa suna.
Yanzu da zai zo ya maka ki a kotu kamar inda Ahmad president, ordinary president kenan, Ahmed mai Brekete Family kenan, ya kai waccan yarinya ya Marabar Jos kotu, wanda da hankalinta ya tashi sakamakon irin wannan bidiyo da ke kika yanzu. Na farko dai, ba ki da wata halaka da Adam A. Zango ta nesa ko na kusa. Sannan na biyu, duka matayen da ya aura kaddara ta sa suka rabu, ba ki da wani wanda kuke kusan tare da ita, balantana har ki ji wannan labarin. So wannan magana da kika faɗa, kin saɓa wa dokan musulunci, sannan kin saɓa wa dokan ƙasa wanda ake cewa defamation of character. Sannan akwai hadisi ingantacce, Sahihul Bukhari da kuma Sahihul Muslim, da zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Haka kazalika Allah Subhanahu wata'ala shi ma kansa ya mana hani inda yake cewa, ya kuma wayanda suka yi imani, ku nisanta kanku da yin zato, so wasu zaton sukan zama zunubi. So ke kin gane cewa duk kin tsallake wayannan, kin tsallake dokan ƙasa, kin tsallake dokan musulunci, kin tsallake faɗin Allah Subhanahu wata'ala, sannan kin tsallake shi kansa faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ki sani da cewa wannan abun da kika yi, idan Zango, Adam A. Zango kenan, ya ga dama ya kai ki kotu, da ki san da cewa za ki kwashe gyaɗanki a hannu.
Game da batun dalilin mutuwa auren nasa kuwa, amsa game da masu batun cewa ba a yi gwaji ba kafin auren ne? To abokinsa Jamilu Kocila ya tabbatar da an yi gwajin, sun san da halin da suke ciki, amma suka dage suka ce sun ji sun gani, aka yi auren a haka, kuma yanzu sai zaman ya ƙare.
Ni ma shaida ne, na tabbatar lokacin da za su yi aure sun je sun yi gwajin jini genotype, aka ba su result ɗin cewa Adamu AS ne, ita ma AS ne, suka amince a haka za su yi auren. Da har abin ya cira an ce a haƙura, suka yi alƙawarin cewa za su iya zama a haka. Allah ya ƙaddara aka yi auren nan. Yanzu gashi Allah ya ƙaddara zaman ya kawo ƙarshe. Allah ina roƙonka, kowa ya yi haƙuri, kowa ya haƙuri. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ba maganan hayaniya ba ne, ba maganan surutu ba ne, ba maganan wani, ba wani cin amana, ba wani cin ƙazafi, ba wani abu. Kowa da Adamu da Maimuna duk suna ƙaunar junansu. Allah haka ya ƙaddara musu. Wannan ba sabon abu ba ne. Yauwa, ba sabon abu ba ne. Ana yi, akwai wanda ma sai sun haihu sai a raba auren. Dan Allah kowa ya haƙuri, haka Allah ya ƙaddara.
Ita kuwa mahaifiyar Maimuna Pretty ta bayyana cewa ko da aka zo hana auren sakamakon sanin rukunin jininsu ya zo ɗaya, ita ta kafe akan sai an yi, kar ya amfani da maganar likitoci, su lokacin da aka yi nasa auren babu gwaji, me ya faru? Kana ta yi kalamai na yabo da godiya ga Adam A. Zango, kasantuwar ta sala aurensa da yarta, har ɗaki mai tsarki yarta da ta ziyarta, da sauran maganganu da ta yi masu daɗi akan Adam A. Zango. Cikin wata tattaunawa da suka yi da Yakubu producer mai kamfanin Gwammaja Entertainment.
Assalamu alaikum Hajiya. Ya muka ji wani alhini, mahaifiya ce ga Maimuna matar Adam A. Zango. Sai muka ji wannan abin jiya, dan jiya ɗin nan gaskiya da yawa masoya duk ba a yi bacci ba. Sakamakon jin ta bakinta da muka yi kai tsaye cewa rabuwa ta zo tsakaninta da Adam Zango. Shin gaske ne wannan abu?
Allah sarki. Gaske ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi gaske ne.
Ya kuka samu wannan lamari a jiya ne ko shekaran jiya?
Shekaran jiya ranar Juma'a ne. Ta je ɗibo kayan. To amma mutane har sun kasa fahimtar, ba san menene ma yake faruwa ba, an ɗauki abu cakaka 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 ba daɗi.
Gaskiya ne.
Eh, sun ɗauki amma na ta magana wannan ce kaza, wannan ce kaza.
Wasu suna ta ba laifi su Adamu, wasu ce kaza kaza, su ce kaza kaza. Me ya gaskiyar lamarin abin nan Hajiya? Na san za a iya samun abu da gare ki sakamakon ni ma muna da alaka da ke da irin ana aikin jarida, amma alakan mu da ke ba ta fim bace ba. Kusan shekara 20 muke ko 15. Tare muka fara da tunan kungiyoyi, muka fara abubuwan namu tun kan mu ta zuwa harkar fim. Ke uwa ce a gurin mu, mai daraja a gurin mu. Wanda bikin ma ya zo kin gani na tsaya tsayin da kana cewa bikin yata, bikin yata. To Adamu kuma kin ga shi kuma kin ga alaka na da shi, Adamu yayana ne. Sai ka so in zo in ji ta bakin naku, shi ba kuma in ji ta bakin nasa in ji me yake faruwa.
Gaskiya ne. Ka sanya Gwammaja?
Na'am.
Dama ni Adamu ɗana ne, kuma dama Adamu masoyina ne.
Na'am.
Saboda wallahi fim ma idan babu Adamu a da bana kallon sa.
Allahu
Ai fans ɗina ne shi dama. To lokacin da kuma zo neman auren Maimuna sai na ƙara jin daɗi.
Allah
Shikenan abu ya zo gida.
Ƙauna ta ƙara zuwa ƙauna kenan.
Kuma ni yawwa ƙauna ta da ƙauna.
Na'am.
Kuma ni Adamu abu ne.
Na'am.
Maimuna ba ta da laifi, Adamu ba shi da laifi.
Duk da sakin da aka yi ya ke cewa ko ba shi da laifi a ciki?
To ni har gobe. A'a. Saki wani aka jara ne Allah ne riga kawo za a yi za a furta.
Na'am.
Wannan na Allah ne, ban isa in hana wannan furcin na Ubangiji ba da ya riga shirya. Ai baka sani ba.
Na'am.
Ai na ƙara wani ma Adamu a yanzu sosai sosai ma, ka san dalili?
Na'am.
Mutumin da ta silarsa ƴan nan ta je ta ziyarci ɗakin Allah.
Allahu akbar kabira.
Ta je kabarin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Wa sallama alihi wa sallama.
Shi sani har abada da Adamu da zuri'an Adamu na ƙaunar su, kai mai san Adamu na son sa.
Gaskiya ne, wato kina son mu kenan mu wasu san Adamu, gaskiya ne.
Kuma ko da wannan abu da aka yi bai sa zuciya ta yin baki kure na ɓaci ba.
Tawakkali kenan na.
Domin soyayya ce ta haɗa mu kuma tana nan, sai dai ko in bare na ko in baransa.
Hajiya, akwai abin da ake cewa an yi auren ne ba tare da tantance jini ba, wato kisa akwai abin da ake in za a yi aure akan duba lafiya, a duba genotype na jini da wani abubuwa da ake. Me yasa ba ku yi wannan gwajin baka ba auren, tunda wasu na cewa ya aka yi auren ba a yi je an gwada ba?
Wannan laifi na ne, ni uwarsu.
Na'am.
Biyayyarsu da bin umarninsu shi ijawo aka yi wannan abu.
Na'am.
Domin lokacin da aka je ya faɗi nasa, ita ma ta faɗi nata. Ni ba sai na ta dala rubuta tura wannan dan kannan kai auren nan ne ban tare su da Allah.
Inna lillahi.
Lokacin da aka yi namu auren ai ba mutum wani aka yi wa ba wanda aka yi wa na tabbata kike da faɗa. Dan da har ya janye ya ce ya haƙura. Ita ma ta ce ta haƙura saboda tsoron kar wani abu ya fita.
Ya faru.
To sai na ga wani abu ya faru, ita na ta sana ce ana ga wasu kila. To mu duk wannan na Allah ne, sai mun ce mu lokacin da aka yi namu auren mun ake wani test. Na ce ni ba abu ɗaya nake tsoro a duniya na ciwon kanjamau.
Shine matsala kuma.
Amma ni wannan gaba ɗaya ni wannan abun ni ban yi na ba da shi ba, ruwana da shi.
Ni ma da haka nake cewa ne ba, amma zamani ya zo da haka a cewa wai wani ɗaura aure ma ba a ɗaurawa sai an kawo wani takarda ya kwaji limamin ɗaurawar.
Eh. To su ba lokacin kuma so ita ne mana gaskiya da abin da ce to za ta yi min aiki da shi ba ta min musu.
Allahu akbar kabira.
Shi ma ko Adamu sai Allah ya haɗa inda ka san jini na. Shi ma ko sai min biyayya.
Allah sarki.
To har Allah isa kuma aka zo aka yi wannan aure a cikin ladabi da biyayya ni da suka min wallahi. Kuma wannan biyayya da yi mun ya mun biyayyan nan kuma ni har gobe na ga mutunta da i. Kuma har yanzu ina ƙaunarsa, ina ganin mutuncinsa, ina ganin kimarsa.
Na'am.
Wannan abu wani Allah ne, Allah ne riga kulla za a yi haka. Ka san shi aure fa kamar mutuwa ne.
To
idan Allah ya zai mutu, aure zai mutu.
Hajiya, an ga voice ɗin Maimuna ta fitar da abin nan, Adam bai shi fara fitar da rubutu ba, ita fara fitar da cewa miji ya sake ta. Garin ya aka yi ta wannan magana har magana ta yi irin wannan ta yi aman fitowa a gari a social media da sauransu cewa mijina ya sake ni sai dai ku yi mana addu'a zaɓi. Garin ya aka yi aka samu wannan magana? Da wata yi?
Wallahi gwamnati shar aka yi mata, ka san Allah ba da wutar haka ba.
Eh.
Haka kawai irin za a yi mata jeje ɗin nan. An guda mun ga yarinyar sai mun kama ta. Wallahi sai mun kotu da ita. Jeje ka san yanzu har yanzu akwai ɗan kaɗan ɗin kuruciya tare da ita.
Kwarai da gaske, no take.
Wai jeje za a yi mata sai ce faɗa yake ba ta rufi. Sai ta fito ta faɗa ba ta san da ɗan ta za a yi ba.
Ba san muryar dukiya ba ce muryar ta a lokacin da muryar Adamu da muryar ta ai dukiya.
Wallahi wallahi tallahi ai abin ya kona mu, abin da bi bata mana ne ga baki kai kenan. Gwamnati ba nan ya maka.
Eh.
Sakin auren Adamu ni bai bata min rai kamar wannan muryar da wannan tsinanne yan jaridar ta fitar da ita ba.
Yan jarida ce?
Oho, ni ba san kowa ce ce to ta wannan jarida abu na mana tun daga tsina ta fitar da muryar ta waje ta cuta min ya.
Gaskiya ne.
Zan zage ta ko a gaban waye zan iya zage wannan yari.
Allah zai saka, akwai kotun Ubangiji ma kuma gaskiya ma kotun tun da
Allah ya saka mai mana saboda ta sa mai mana kukan da ba taɓa mu a rayuwar duniya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta yi kuka, ta yi kuka kamar ta fita. Abin yi mata ciwo.
Wani hasasa masu wata majiya mai tushe ne ana cewa shi kansa Adamun in bata faɗa ba da ba zai faɗa a duniya ba.
Faɗar da aka ta faɗa wannan ta ne shi yasa saboda kan abin ya zo itar a gari haka, to sai nuna cewa ba fa matsala suka samu da matarsa ba da shi ita ɗin nan, wannan matsalar ce ta sa aka haƙura, amma bai niyyar fitar da wannan saƙon muryar rubutunsa a social media ba. Shin gaskiya ne wannan maganar ke Hajiya?
Allah sarki, bawan Allah. Allah sarki, ka san Adamu yana ƙaunar Maimuna, ko da aka yi saki na ina son ta, ita ma ko tana son sa.
Ai dole.
Tana son sa, mu kuma muna son sa, ko wata kaddara ce ta gifta wanda ba mu da yadda za mu yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ta yi kuwa haka din ne, to ni to an kai an yi mutane mutane mutane, Allah ya kyauta, Allah ya shirya.
Hajiya, mun ga hoto gurin ɗebe kayayyakin, me yasa aka yi hoto a gurin ɗauke kayan nan? Ƴan uwan wanda suka hoton kowa suka wannan hoton ɗebe kaya dan tonan asiri kuna da kuka a wannan ɓangaren da ake ɗebe kaya.
Ina wannan yaran da aka kira wasu da wa a kura. A cikin sai wani ya laɓe. An ka kula wutan ma ai ba iPhone ba wani babbar waya ba ce, waya ce in ta yan jagaliya.
Eh, ta yan jagaliya, ƙwarai da gaske.
Eh, sai ya laɓe yaron. Allah ya sa sai ya rabu farga. Ta ce kai akwai wata ƴata. Da suka je ɗiban ruwan tare.
Eh, kayan da hari.
Suka je kwaso kayan nan tare. Sai ta hango shi gudu. Ta ce kai da baka hoto mata aure ne fa mu. Ya kake mana bidiyo ne.
Kai ji sadu ƙwarai.
Ya kake to sai katse. Wallahi gwamnati kafin su dawo garin nan da kaya hoto ya biyo ya zo Kano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai wannan yara su ma sun cuce mu, sun cuce mu, Allah ya saka mana.
Na'am, yo Allah na.
Allah ya saka mana, Allah shi zai mana shari'a da wa'annan mutanen guda biyu, da wannan wata ɗauki murya ƴata ta fitar da ita waje. Da waɗanda suka ɗauki kayan yarinya suka zo da suka fitar da waje. Ubangiji Allah zai saka mana. Kuma Allah sai ya saka Adamu, kuma sai Allah ya saka mana.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wanda kira cewa su wannan masoya guda biyu haka da shi Adamun da ita yarinya ya tamu Maimuna.
Allah sarki, to ni dai abin da zan ce musu, idan Allah ya yi da rabon komawa aure, Allah aure na Allah daman can Allah ne ya haɗa su muka haɗa su ba. Idan kuma Allah bai yi komawar su ba, to Ubangiji Allah ya zaɓa musu mafificin alheri.
Amin ya rabbul alamin.
Allah ya bashi mata ta gari wacce za ta riƙe shi, ta riƙe iyayensa, ta riƙe iyayensa.
Amin ya.
Ita ma kuma Allah ya bata miji na gari wanda zai riƙe ta. Da kula da juya halayenta, juya halayenta, da kula da lafiyar ta cinta da shanta da komai nata. Kaga gidan Adamu ko? Kaga ba yunwa.
Na'am.
Kaga ba kishirwa.
Gaskiya ne.
Kaga ba rashin sutura gidan Adamu, na je na gani.
Na'am.
Yana da yadda tsakanin Allah kuma yana son matarsa. Ni da wallahi ba abin da na zuwa na ji gidan Adamu.
Allahu akbar kabira.
Yana mutunta ni, yana karrama ni. Da mutunci da kullum ya fito nan zai zo falanta. Ai mu zauna da shi a yi wasa, inda ƙasar akwai dariya. A yi wasa, a yi dariya.
Kwarai da gaske.
Kasan bai da girman kai.
A'a, ba shi da Adamu ai na shekara nawa tare ake tare da shi. Kowa Maimuna ma ana tare da shi, ko tun kan aure Maimuna ma ai duk tare ake da shi. Aka gurmaya ai, abokin gurmaya ne.
To Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a tsakanin su.
Amin ya rabbi.
Allah ya raba mana sharrin mikiya.
Amin. Don ku akwai
Allah ya raba mana sharrin shedan.
Akwai masu cewa wai wata aljanna da iya waƙa mamaye ɗin nan ita take hana shi aure. Ashe ka ce duk ƙarya ne ashe wannan abin da suke faɗa cewa.
Kana rabu da su munafukai, ƙarya suke masu. Ba shi da wata aljanna, lafiyarsa kalau kala ɗana sharri.
Na'am.
Ƙarya suke masa, lafiyarsa kalau, aljanna zai ringa fita ina zuwa nan je na je nan. Ƙarya suke masa wallahi, ba shi wata aljanna wallahi, lafiya nan yake wallahi, bawan Allah ne Adamu. Kaddara ce, kaddarsa ce a haka, ko ba gaskiya ba.
Kwarai da gaske. Kamar yadda ake cewa misali akwai wanda suke cewa a irin tarihi na bayan Allah cewa idan Allah ya mijinki ne zaki aura, to ko su kai guda 1000 sai kin aure shi. In matar kuma taka nema ce, ko su kai ƙwaya nawa sai ka aure matan. Mutum baya ƙi
auren matan wani. Haka ne. Ka gane?
Eh.
Kaddararsa ce a haka. Shi abin da yasa abin yake fita dai fele ne. Akwai wasu masu aure bai su aure mata 20 12, kai na san ma da aure mata 15.
Musulmi kuma ko kuma irin da irin asaka a aure.
Musulmi yake musulmi, to Allah ne ɗora masa ya zai yi.
A wai misali lokaci ɗaya ko kuma irin in ya aura su
A'a, ba lokaci ɗaya ba, ya aura isaki, ya aura isaki, ya aura isaki.
A masu kuɗin da suna haka, masu kuɗin da ayi. Kin gane?
To a yanzu ba na gwanda na gani wani yayi hakan.
masu kuɗin da Sai ga ya haɗa mata ƴaƴa sama da 100. To kin ga in ba haka aka yi ba, ya za a samu wannan ƴaƴan nan Allah ƙwaya 100 a gida ɗaya.
Barka wani abu ɗaya Gwammaja. Adamu yana son aure, yana kusan zama da aure.
Na'am.
Ubangiji Allah shi kaddara masa wannan abu, dan wallahi Adamu yana son aure. Ina kusan zama da mata.
To ai ni akwai kalmar da wani faɗa yake cewa Adam A Zango yana aure saki, sai na ce to ai da yawan shashanci gara a ce yawan aure kake da shi, wannan ina da shi ne albarka. Kin gane ji faɗa kenan, amsa da na ba wani mutumi kenan, na ce yana ce yana aure saki, na ce to ai an ce aure ka ce, ba ta kai yana yawan shirme ba.
To kaga
Aure sunar ma'aiki. Ko a gaskiya ba? Na ce kowanne akwai kaddararsa, akwai matarsa, an ce akwai da ake daga ranar lahira, a ce za a daga a ce wance shine mijin wane, shine mijin wane, shine mijin wance, shine mijin wance. In an daga wannan macen a ranar gobe kiyama, daga a ce shine wannan ita ce matar wane, in suka ƙwaya 100 sai ka zagaye suka aure su baki ɗaya. A shari'a kenan, kaddarka kenan. Amma mu bakin mu ne na mutane muke cewa wane ya aure kaza, wance ta aure kaza. A'a, a ce ya zauna ba shi da auren shine a illa baki da ya zauna ba shi da auren. Kin gane? Ko a ce irin yana tashanci nan ye nan ye nan, to kin shine illa wannan.
Shine illa ma ba mutum da ke kamanne nitsatse wanda ma mutum ana son gan shi ba a gan shi ba, mutum da ke kamalalle.
Na'am.
Idan ya zo gidansa a kamala farki ina ɓangaren sa.
Na'am.
Idan ya fito wajen aikinsa a kammala ina wajen aikinsa.
Na'am.
Adama aka Mamman mutum ne ai.
Na'am.
Shi za ko lokacin zo neman auren Maimuna ban ji ɗarɗin bashi ba.
Na'am.
Kai har ƴan wani na gane fasar Adamu suke yi. Da suka ji labarin nan ba ya ta haɗa su ma.
Allahu akbar kabira.
Ta ce sarkin namu ina kowa ina nuna ina cewa ga sarki na. Yanzu da wadda mana ce kin da Allah aka tana ce Allah ne riga ya kawo.
Ai an rabu ne ba a rabu ba. Ai an rabu tunda an yi rabuwar mutunci kamar yadda yake faɗa.
Barka ka Gwammaja. Barka jini. Kaga an rabu ko to mu rabu muna nan da Adamu.
You have 1 minute remaining.
Sosai sosai kuwa.
Ɗana ne.
Sosai sosai kuwa.
Kuma har gobe ina ƙaunar sa tunda ina ƙaunar ƴata.
Allah sarki.
Na gaya maka Adamu ɗana ne, kuma har yau ina son sa, kuma ina son mai son Adamu.
Wani abu kwaka ita irin da kyakkyawan halayen Adamu ke in kin tuno shi hajiya, irin kyawawan halayensa?
Ah, kaga ba shi da girman kai. Kuma gashi mai alkhairi ne.
Na'am.
Abin sa bai masa ido ba.
Na'am.
Kuma gidansa da naje ba rashin ci ba rashin shi, abinci buhu buhu a gidansa. Ana taɓa ka.
Alhamdulillah.
Kai.
Shine aure kyau.
Ga sutura. Bai ba da tsumma ba, sabulun wanka, sabulun wanki.
Alhamdulillah.
Shi ya kuɗi zai ɗauka ba ne yau ake ba matar ta ci da ta ce duk abin da ba a gidan ta siyo ta kawo ta wata ta zubi.
Karewa kenan, karewa kenan.
Ba irin mazan nan ba ne wanda suke kwambaci kwanci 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 su bako kuɗi su yi sakin kuɗi ba ta su dinga faman cin abinci garau ba kai ba gindi.
Your balance is too low to
Sai dai kuma ba mu sanya aka yi ba bayan duk sun san da wannan, sannan kuma bayan shekara ɗaya aka sake dawowa kan wannan zancen. Tabbas akwai dai wani abu bayan wannan ɗin. Inda wasu ma ke bayyana cewa bayan an gama shan zuma amarcin ne sai kuma aka fara zuga amaryar. Dan me za ta zauna da wanda ba za ta haihu da shi ba bayan shi yana da nashi 'ya'yan? Daga nan ne maganar ta fara har ta kai ga sun haƙura da juna. Wallahu a'lam. Da fatan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amin.